ما عنه للتغير.
وقد كان قبل البعث أنقض ظهره.
رسول كريم قدم الله أمره على كل آية قد تقدم أمره.
أم أناب على أهل الفضائل فضله.
وصدق منه القول في الكذب.
وليس على الإدلاج في الخلق مثله.
رؤوف رحيم لا يكلف بدنه ولا أبوه إبداع مسلم ولا مدري.
إمام هدى لولاه ما عرف الهدى.
أتاه الورى بالله قد له الولا.
فرجاهم بالعلم عن سبل الردى.
رحيم بناء البر والأرض والندى عليه منار القدر والبحر والذكر.
له الظل لا يفنى ولا يتقلص.
وقد نال منه الأرواح.
حبيب إلى رب البريات مخلص.
رفيع السجايا والعطايا مؤسس بنور الكرسيين في السر والجهل.
لأمته فضل على كل أمة.
يصوب عليهم منه سيد رحمة.
يزهزه عنهم كل قلب وغمة.
رياض علوم تحت وابل رحمة وناهيك من مسلم وناهيك من ذلك.
لقد أشرقت أيامه الغر بادة.
لقد سال للإيمان نفسا وماجدا.
لقد سد من دون الفواحش فرجة.
رسالته لم يمكن الحج حجة إذا الشوق لم تدرك ولا شك بالقدر.
وما يضم فوق البراك لسدرة.
هي الغاية القصوى لأنوار حضرة.
ومن قبل إذ قد كان خصا
تنافر أسر الغيوب ببئر مغيرة الإلهام نيرة السدر.
أخير وما في الأولين شبيهه.
عجيب لله كل
بديع تلوه لديه للثواب وجوه.
رؤيته معصومة وبديع فلا واقع اسم ولا سوى في ذكره.
اجتث أصل الكافرين وفرعهم.
وقد قدموا عنه وخمس وساموه.
ويلهن بالكهف الكريمات قمعهم.
رمى إلى الغبار فقد دمه وقد فقد الإدراك من حيث لا يدري.
أمام
Sallama sai mu bar shi a nan, mun yi 10 mun sai mu karasa dama harafi ba bai shi a cikin ko. Bismillah.
بمدح نبيك ذا زمانك ترشد.
وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Bayan godiya ga Allah maɗaukacin sarki da ni'imar da Allah ya mana ta ganin wannan rana ta 20 ga watan April shekara ta 2026, wadda ita ce rana a lissafin Bature ko lissafin wata na Turawa, wato watan rana yana nuna cewa a wannan ranar ne aka haifi manzon Allah, kamar yadda a lissafin watan Musulunci 12 ga Rabi'ul Awwal aka haifi manzon Allah. To shi ma a wannan rana ne ta 20 ga watan April aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya sa Maulan Shehu Ibrahim yake raya wannan rana kuma ya ambace ta da a karin bi shaharil ajami Ibrila shaharil ƙarami a karin bi ardil harami maulidi khairul mursali. Ibrila wato shine watan April, gina ga cewa 20 wastanara, 20 ga wannan wata da ya haske, amma liman khawal fakhara, ga wanda ya tattaro duk wata ɗaukaka da wani alfahari da alkhairi a gurin Ubangiji. To ce wannan rana ta 20. To masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna raya wannan dare kamar yadda suka raya daren Rabiul Awwal, saboda dacewa da bayyanar Annabi a cikin sa. To muna karanta wannan littafi mai albarka na Ishiriniya, wanda a bara mun tsaya a bai a harafi na 9, yau za na 8 shine alafa qabalu. Yau za mu tashi harafi na 9 shine bi madahi nabi fida zamana ka turshadi, wanda yake ba mu daidai harafi in mun kai shi to mun kai harafi na 10.
Kuma dama a harafi a 29 ne, kaga sauran mu shekara 19, sai mai yawan rai, sai mai yawan rai. Allah ya sa za mu gani, Allah ya sa za mu ga kaiwa ga ƙarshen. Duk shekara mukan yi ƙoƙari a yi baiti 20 ɗin a gurguje, dan dai ya dace da cewar mun samu shekara 29 ana wannan zama. Allah ta'ala ya sa za mu gani, ba za mu gani ba, Allah ya sa muna tare da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da waɗanda suka zo za su kama za su. To Allah ya sa mu kuma lokacin muna tare da masoyin mu Sayyidina Rasulullah. In kuma Allah ya kaddara mana gani, to Allah ya tsawaita rayuwar mu mu gani ko mu sa diwani shi kuma sai a ga shekara nawa za a yi insha Allah ta'ala. Allah ya nuna mana. To ya ce Shawa Alfazazi ko Ibn al-Mahibi yana cewa bi madahi nabiyyi kiɗa zamanaka turshadin. Wato ya gama bayani akan harafi da yake magana akan tsawon numfashin da yake da shi a cikin manzan Allah. Nan ko sai ya shiga bayani akan yadda yake haƙurƙurtar da kansa da kai masoyin annabi wanda zuciyarka ta tafi a cikin manzan Allah, cewa to ka yi haƙuri, waccan soyayyar da kake wa manzan Allah, wato ba ka da wani maganin cuta kamar wannan soyayya ta manzan Allah. Sai sai yake gaya mana cewa ka sani duk wani abu ma da za ka yi a wannan lokacin, to bai kai ka tsaya ka yi bi manzan Allah ba, bai kai ka tsaya ka yi ba annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa ka yanke zamaninka gaba ɗaya, ka sa dukkan wata shiriya ta Ubangiji tana cikin rabonta da yaban manzan Allah da soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ka yi wa kanka kiyamar laili, ka kama yaban annabi. Sai sa ya ce bi madahi nabiyyi qida zamanaka turshadi, da sababin yaban manzan Allah ka yanke duk lokutan da Allah ya baka cikin yaban manzan Allah, to turshadi zamanaka, tsawon rayuwarka sai Allah ya shiryar da kai, sai ka samu shiryar Ubangiji. Matukar annabi na tare da kai, to ka shiryar Allah tana tare da kai. Ka yanke lokutanka da yaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce bi nazamin, ta hanyar rera yaban annabi ne, wa nasarin, ko ta hanyar rubutun zube ne a karance za ka yabi annabi sallallahu alaihi wasallama. In dai ka samu dama, musarmadin, abin dawwamar da yabo a gare ka, ka dawwama tutur cikin yaban annabi, ko dai kana rubuta kasida ko kuma kana yin yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallama matuƙar zamaninka.
بذلك تهزا
Da sababin yaban da za ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta haza, za ka samu rabauta bin na'imil mu'abbadi, da ni'imar Allah a dawwamawa a gare ka, ita ce aljanna, ita ce aljanna. Da zarar ka lazumci yaban annabi sallallahu alaihi wasallama, to da zarar kai kuma Allah tabaraka ta'ala ya lazamci ni'ima a tare da kai. Domin me? Ridallahi fi madahin nabiyyi Muhammadin, yaddar Allah, yaddar Allah tana cikin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa fa la tughfilul idnaba, kar ka sake ka rabkana garbarin yawaita yaban annabi.
في النظم.
Wannan tsari a yabo da rubutu da za ka yi na kasida ko kuma ta fuskar rubutawa, in dai kana son neman yardar Allah, to tana cikin yabon manzon Allah. Shi yasa bayan Allah masoya annabi a shagaltu da yaban manzon Allah. Annabi sallama yana faɗa dama, man ahabba shay'an akasara min zikrihi, wanda duk yake son abu wallahi zai yawaita yaban wannan abu. Na kai masoyin manzon Allah, alamar neman yardar Allah da kake yi, a ga ka lazumci san annabi, ka lazumci yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
لقد شرح المولى لأحمد صدره.
Eh, haka ne, Allah Tabaraka wa ta'ala shine almaula, ya yalwata ƙirjin manzan Allah. Ka baka gani ba, alam nashara laka sadraka, lallai Allah ya yalwata ƙirjin manzan Allah. Allah ya yalwata wa annabi ƙirji, kama hadda anhu, kamar yadda Allah ya sarbe ya cire ga annabi sallallahu alaihi wasallama wizruhu, dukkanin wani nauyi da yake wuyayen manzan Allah, da yake bayan annabi. Shine ma'anar alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka. Shine wannan baitin. Wannan baitin dumni ne na wannan ayar cewa Allah tabaraka ta'ala ya yalwata ƙirjin manzan Allah. Allah ya sanar da shi ilmal awwalina wal akhirina. Sannan Allah ya ɗauke wa manzan Allah duk wani nauyi da yake kansa na wannan al'umma tasa.
وقد كان قبل البعث
An qada zaharahu, kafin aiko manzan Allah, Allah tabaraka ta'ala ya nauyayi bayan annabi da wannan nauyi na al'umman nan tasa. Wasu malamai suka ce ma'anar wannan shine fassarar wawa ba'ana anka wizraka, Allah ya ɗauke maka duk wani nauyi na al'ummarka, ba shi ba, domin shi bai taɓa saɓan Allah ba. Allah zai an ƙaba zaharaka, shine an ƙaba zaharaku, wanda ya nauyayi bayan manzan Allah. Wanda suka ce wannan ana nufin irin abin da yake faruwa ga sauran annabawa na tarko aula irin nasu, ko kuma ana nufin nauyace-nauyace na abubban jahiliya da sukan samu ga annabawa kafin aiko shi. To shi Allah ya ɗauke wa manzan Allah wannan tun kafin Allah ya aiko manzan Allah.
رسول كريم.
Dan shi annabi ne mai girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gabatar da al'amarin manzan Allah akan sauran dukkanin al'amari. Allah ya gabatar da lamarin manzan Allah, yana nufin umarni da na yi da hani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin duk abin da annabi ya hana to sai ya fi kowa kin abin. Duk abin da annabi ya yi umarni da shi sai ya fi kowa gaggawar zuwa da wannan aikin. Shine ala kulli nayin qad taqaddama aw amri. Duk wani umarni da manzo Allah zai, to sai ya riga yi masu yi. Duk wani hali da manzo Allah zai yi sai ya riga yi masu yin wannan abin. Shi yasa aka rawaita annabi sallama yana cewa law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Wallahi da Annabi Musa na raye to ba abin da zai tsira da shi a gurin Allah sai in ba ya biyayya gare ni ba. Biyayyar da zai gare ni, in ji manzo Allah ya ce, to ita ce kubutarsa a wajen Allah. Shi yasa taqaddama ala rasulun karimun qaddama Allahu amrahu. Allah ya gabatar da lamarin manzon Allah akan duk lamarin wani annabi. Ala kulli nahyin, akan duk wani unayi da manzon Allah zai yi, aw amri, ko umarnin da manzon Allah zai yi.
أناف على أهل الفضائل فضله.
Shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamana anafa, ya samu daɗuwa. Fadaluhu, falalar manzan Allah shine mubtada. Anafa, ya daɗu, ala ahlil fadaili, akan duk wani ma'abocin ɗaukaka. Ma'ana darajar manzan Allah ta fifici darajar dukkanin annabawan Allah da manzanni da mursalai. Domin me? Fi'iluhu, aikin da manzan Allah yake yi, to saddaqa minhul qawla, yana gazgata aikin manzan Allah fil birri, wajen nagartar Ubangiji. Duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi yake fara, dan baya cikin lima taquluna ma la tafa'aluna. A shi ala kulli amrin ko wasaddaqa minhu alqawla fil birri fi'luhu. Duk wani abin da manzan Allah sallallahu alaihi zai yi, to aikin yana gazgata maganar da manzan Allah zai faɗa sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa falaisa misluhu, kaga kwatankwaci ga manzan Allah, falaisa ba a taɓa yi ba, babu. Fil khalqi, a cikin halittar Allah, alal idlaqi, bisa wawaitawa, bisa wawaitawa, ajmalil alamina sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a dukkanin halitta malahu fi jamalihi nuzara'u, a wajen kyawu to ba a sami irin manzan Allah ba. Shi yasa falaisa alal idlaqi fil khalqi misluhu, a cikin halittar Allah ba a taɓa samun wani kini ga manzan Allah ba bisa wawaitawa. Shi yasa wato munan zahun an sharikin fi mahasinihi, a yadda yake babu mai irinsa, shi kadai ne kukurba tamka a gurin Allah. Kamar yadda kai ma ka san kanka ɗin nan babu mai irinka a duk halittar Allah. Allah bai taɓa yin wani abu kwatankwacin ka ba, babu shi. Duk wanda ka gani a rayuwarsa shi kadai ne, saboda ya tabbatar da tabbatar Allah da wanzuwar Allah shi kadai. Shi yasa basamat ɗinka yanzu na hannu da za a duba, in za a haɗa mutanen duniya, wannan tamfirin ɗin naka ba zai daidai da na kowa ba. In kana so ka gane haka, sa wayarka a abin da ake sa mata irin tamfirin ɗin nan, in ka ajiye, duk dabarar mai dabara bai isa ya sa tamfirin ɗin hannunsa ya buɗe ta da shi ba, sai dai ya buɗe da wani format ɗin, amma ba da wannan ba. Domin wannan zanen na hannunka duk halittar Allah kai kaɗai kake da shi. Wannan idan naka da Allah ya baka, duk halittar Allah babu mai idansa, kai kadai Allah ya bawa irin wannan. Shi yasa kai kadai ne a siffar da Allah ya baka. To yaya kuma kake ganin Mahmudu Zati, wanda komai da Allah ya saboda shi yayi? Shi yasa shine ya ce atammal khalqi kenan, Shine mafi cikar halittar Allah, mafi cikar halitta a gurin Allah. To shi yasa irinsa Allah bai yi kwatankwacin manzo Allah ba a wajen halitta. Kuma ya zamanto ra'ufun, gashi mai jin tausayi, rahimun, gashi mai jin kai, ga tausayi ga jin kai.
لا يكلف بذله.
Shi alherin manzan Allah baya jibinta iza abu usain cewa wai dan kana cikin kunci ne annabi yake kula da kai. A ba haka ba ne ba. Wala abuhu ibda'an wala uzri. Yafiyar manzan Allah ba wai dan ka nemi afuwarsa yake maka yafiya ba. A shi ba haka yake ba. Ba talaucin ka ne yake sa annabi ya baka ba, ba neman afuwarka ga annabi ce take sa ya maka afuwa ba. A shi sajiyar manzan Allah ce alkhairi. Ma'ana an gwama halittarsa ce da yafiya, an gwama halittarsa ce da baiwa, an cakuɗa halittarsa da alheri. Haka Allah ya wa manzo Allah. Saboda ba wai dan kai masa laifi ka tuba ne zai yafe maka ba, ba dan ka zo da buƙata ne zai biya maka ita ba. A kai ɗin nan kan ka zo ya baka aljanna. To me kai masa? Baka zo ba, baka ji shi ba, ya nema maka aljanna gurin Allah sallallahu alaihi wasallama. Kullu ummati yadkhuluna aljannata, sai ce me? Illa man aba. Kowa zai shiga aljanna inji manzo Allah. Sai ce sai wanda yaki, sai wanda yaki. Shi yasa shi baiwarsa da alherinsa ba wai sai ka nema ba, yafiya a gurinsa ba sai ka nemi yafiyar zai maka yafiya ba.
إمام هدى لولاه ما قرب.
Sallallahu alaihi wasallama ya ce Imamu hudan gashi kuma shine shugaban duk wata shari'a, jagoran shari'a. Laulahu, ba dan manzan Allah ba, ma urifal huda, ai da ba a san wata shari'a ba. Wallahi manzan Allah shi ya zo da shari'a, ba dan annabi ba da babu wanda ya san inda shari'a take. Kai ba dan bayanan manzan Allah ba ka san yadda zaka kalli gabas kai sallah? Ba dan annabi ba ka san girman alƙibla? Ba dan annabi ba ka san girman Qur'ani? A'a, ai Imamu hujja manzo Allah shine shugaban duk wata shari'a, shine shugaban duk wata shari'a. Laulahu, in ba dan annabi ba, ma urifal huda, da ba za a san shari'a ba.
أتى والورى في الجهل قد بلغوا المدى.
Sanda ya zo wa halitta, ya zo duniya ya bayyana irin wannan ranar da aka haife shi, halitta gaba ɗaya tana cikin jahilci da rashin sanin Allah. Qad balagal muda, ta kai ƙololuwa wajen ɓata. Domin mutum yana iya ɗaukar mace ya zo garinsu ya ɗauke ta a doki ya tafi da ita, ya je ya yi saɗaka da ita ko ya ta alfasha tare da ita, sai ta haihu sannan ya kawo ta wajen iyayenta, sai ta girma, ‘ya'yanta sun girma, sannan ya mai da su abin da ya da uwarsu ita ma ya da su. Ya samu iri kenan. Saboda haka jahilci ya kai ƙololuwarsa. Mutum yana iya ɗaukar ‘yarsa da ya haifa ya je ya binne ta da ranta. Wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. To sai da zuwan manzon Allah sai wayar da su kai, ashe mace ma tana da daraja, ashe mace ma mutuniyar kirki ce. Farar da hulu bisa jahilcin da suke, sai manzon Allah ya juyar da su bil ilmi, ya koma da su kan ilimi, aka san Allah, aka gane addini, aka fahimci rayuwa ma. An subulin rada, ga mummunan tafarkin halaka da suke kai, bayyanar annabi sai ta juyar da su.
رهيب قراء الفضل والعدل
Ai shi manzan Allah mai faɗin farfajiya alkhairi ne, wal adali mai faɗin farfajiyar adalci ne, wannan da mai faɗin farfajiyar baiwa ne. Aliyun, mazalla maɗaukaki ne, manaril ƙadari, mai maɗaukakiyar daraja sallallahu alaihi wasallama, wal fahari, da alfahari na ɗaukaka da ambato.
والذكر.
Wa rafa'ana laka zikiraka. Can da ma wa ma yandiku anil hawa, Allah ya tsara shi akan haka, gaskiya ce a bakinsa. Sannan kuma ya zamanto wa rafa'ana laka zikiraka, Allah ya daga ambatan manzon Allah. Haisu ma zikirtu zikirta. Malaika Jibril ce da manzon Allah, wai ka san yadda Allah ya daga ambatanka? Yace a'a. Sai ce to Allah ya ce a gaya maka wa rafa'ana laka zikiraka, yana nufin haisu ma zikirtu zikirta, a gaya maka duk inda aka ambaci Allah kai kuma sai an ambace ka a Muhammadu Rasulullah.
له الظل لا يفنى.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da farfajiya, yana da inuwa. Inuwar manzon Allah la yafna, ba ta karewa, wala ya taƙallasu, inuwar manzon Allah ba ta yankwanewa, ko kuma addinin manzon Allah yana da faɗi, ko kuma lahu zillu, alfarmar da Allah ya bawa manzon Allah da darajar manzon Allah la yafna, ba za ta ƙare ba. Ba abin da za ka yi ka tauye wa annabi daraja. Duk abin da za ka faɗa wallahi daɗa shi kake yi, ƙara fito da martaban manzon Allah kake. Ba wani abu da za ka yi wanda zai tauye alfarman manzon Allah. Wani da ya littafi yana nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama wal iyazu billahi wai shahawani ne, ma'anar shahawani mai yawan aure aure. Sai faɗa haka, sai gashi an gano hikimar auratayyar manzon Allah. Ba wani aure da manzon Allah ya dan sha'awa. Duk matan da ya aura ma sai an tsammaci haihuwa a tare da ita ta ɗauke, sannan manzon Allah yake aurenta. Saboda ba auren sha'awa ba ne ba. Ɗaya ce ya aura budurwa yarinya ƙarama, sai da tuna Aisha. A sanda ma manzo Allah ya wafati ba ta wuce shekara 17 ko 18 ba, amma dukkaninsu zaurawa ne. Nana Aisha a Nana Khadija wajen maza biyu ko uku ta aura kafin manzon Allah. Saboda ba auren shahawa ba ne ba. Saboda alherin manzon Allah ko alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana nan madaukakiya, daraja ce da Allah bai taba bawa wani a cikin halitta irin ta ba.
وقد منه ظهر بهرم أخمص.
Wa qad akhamasu, ɗan ƙwaran ƙafar manzan Allah, to qad nala baharama minhu, ɗan kwaran ƙafar manzan Allah ya samu ɗaukakar da tauraron baharamu ma bai same ta ba. Tauraron baharamu tauraro ne mai tsananin nisa a sama wanda ido ba zai iya kallon sa ba. To ɗan kwaran ƙafar annabi ya fi wannan tauraron ɗaukaka a gurin Allah. Ɗaukakar manzan Allah gaba take da wannan ishara da ɗaukakan lamarin manzan Allah.
حبيب إلى رب البرية مخلص.
Habibun mukhlisun, masoyi ne tsantsa ga Allah, ila rabbil bariyati, zuwa ubangijin halitta. Shi ne wanda ubangijin halitta yake ƙauna. Shi ne wanda ubangijin halitta yake so, shine manzo Allah. Kowa annabi yake nema, kuma Allah neman annabi yake. Shine wannan Mushi Ibrahim ya cewa wasilni fa inni lissilati laqallazi, ina fata ai sadar da ni ga sayyidina rasulullahi, kamar allazi wanda ba ta iya nutsuwa sai an samu wata sila ce sai da mausuli. To haka Allah yake, dole sai ka haɗa manzan Allah, sai ka raba masa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Rafi'u sajaya, manzan Allah mai madaukakiyar daraja ne, mai maɗaukakiyar ɗabi'o'i da tadodi managarta.
والعطاء
Ma'ana Allah ya ɗaukaka ɗabi'o'in manzan Allah. Wal aqaya, Allah ya ɗaukaka baye-baye, mafi ɗaukaka baye-baye ne manzan Allah. Mukhassasun, abin keɓanta ne binuraini, da haskake-haskake guda biyu. Hasken tsarki na halitta da Allah ya bawa manzan Allah shine ne wato bayyanar mahaifansa, tsarkin mahaifa, nasaba da Allah ya bawa manzan Allah. To nuraini da kuma tsarki shi akan kan zatiyar jikinsa cewa mai tsarki ne. Saboda akwai tsarkin nasaba da kuma tsarkin jiki da Allah ya ba manzan Allah. Shine mukhassasu, shi abin keɓanta ne a nasabarsa, babu wani abu na soka ne mara kyau a cikinta, babu shi. Yasa milladun adama ila abihi duhurar, tun daga Annabi Adamu har zuwa ga mahaifinsa tsarki ne. Shine ma'ana wata baka fi sajidina, Allah ya fidda kai yana ganin juyawa ka cikin dukkanin tsatsanni masu sujada. Allah ya tsarkake manzon Allah. Lam tazal fi dama'iril kauni tukhtaru lakal ummahat wal aba'u. Haka Allah yake manzon Allah. To wannan tsarki ne. Sai kuma tsarkin jiki da Allah ya bawa annabi. Jikin yana haske, yana kanshi, yana sheƙi, haka jikin manzon Allah yake. Qudsiyaini kuma tsarki ne tun daga wajen Ubangiji. Masu tsarki daga wajen Ubangiji fi sirri a ɓoye shine tsarkin nasaba, wal jahari da kuma tsarkin jiki, shine hasken ma. Nurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyya min jindihil anbiya'u.
Nurukal kullu, dukkanin haskake haskake naka ne ya Rasulullahi. Ai nurin zil anwari kenan. Shi Allah ya ba duk wani haske, duk wani haske yana samuwa ne daga wannan zatiyar hasken ta manzon Allah. Allahu nuru samawati wal ardi, tace mathala nurihi kamishkatin fiha misbah. Wani al-mishkatu din shine sai na qalbu Rasulullahi. Wannan zuciyar ta manzon Allah ita ce mishkatin. Kamishkatin fiha misbah, sai ce al-misbahu fi zujaja. Ka je ka ga yadda alƙali ya tafsirin wannan ma'anar. Yana nufin jikin annabi da zuciyar annabi da ruhaniyar manzo Allah. To Allah ya tsarkake su a zahiri kuma ya tsarkake manzo Allah a baɗini.
لأمته فضل على كل أمة.
Wannan ne ta sa al'umman nan ta manzan Allah ta samu ɗaukaka ma akan sauran dukkanin al'ummatai. Dukkanin al'ummatai, al'umman manzan Allah mun fi su ɗaukaka. Inda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, saboda manzan Allah. Mu ma mun samu wannan falalar saboda manzan Allah ne. Shi yasa al'umman manzan Allah mun fifici sauran al'ummatai.
يصوب عليهم منه سيب رحمته.
Shi ne yake kwararowar rahama da alkhairai ga wannan al'ummar. To shi ne manzo Allah, shi ne mai kwararo waɗannan alkhairai ga al'umma Muhammadiyya. Domin Annabi Musa, Allah ya ƙare da gare shi, hadisi tabbatacce ya inganta, Annabi Musa ya ce ya gani a cikin lauhul mahfuz Allah ya rubuta lokacin da ya saukar da attaura, ya karanta ta a cikin attaura, sai ya ga wata irin al'umma. Sai ce ya Ubangiji, na gani a cikin lauhil mahfuz wata al'umma su ne na ƙarshe a ranar a duniya, amma kuma su ne na farko da Allah tabaraka ta'ala zai tasa a ranar alkiyama. Allah ka sanya ta zama al'ummata. Sai aka ce Musa, wannan ba al'ummar ka bace, tilka ummatu Ahmada, wannan al'ummar manzon Allah ce. Yace to ya Ubangiji, na gani waɗansu al'ummatai an rubuta su waɗannan al'ummatan ababen yin addu'a ne kuma ababen amsa addu'a ne a gare su, to ka sanya ni a cikin wannan al'ummatan. Sai Allah ce la, tilka ummatu Ahmada, ba jama'ar ka ba ne, al'umma Ahmadu ne. Yace na gani wayannan al'ummatan littafin su a ƙirjin su yake, irin yadda Allah ya ba mu haddar Qur'ani. To ni al'ummata ba haka take ba, Allah ka sa ta zama al'ummata. Sai Allah ya ce ba al'ummar ka ba ne, tilka ummatu Ahmada, wannan al'ummar manzo Allah ce. Yayi ta ganin abubba da aka ba wannan al'ummar, aka gaya masa, sai ce ah to ya Ubangiji fa ja'alni min ummati Ahmada, Allah ni ma ta kyala annabtattawa a sa ni cikin wannan al'ummar ta manzon Allah. Shine li ummatihi fadlun ala kulli ummati. Shine Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil alamin zaka maqaluhu. Ga Annabi Musa yana fata a ce wai ya tashi cikin wannan jama'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa Allah yake faɗa ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirina. Ka gode wa Allah ma da ka samu rabo daga waɗannan al'umma ta manzon Allah. Allah ba mu albarkan manzon Allah. Yasa to li ummatihi fadlun ala kulli ummati yasubu alaihim, yana kwararo dukkanin baye-baye ga wannan al'umma tasa. Yuzafi wa anhum, manzo Allah yana kore mana duk wani bakin ciki da damuwa. Wanda yake tare da manzo Allah ba bakin ciki a tare da shi. Yadda manzo Allah yake ga sai na Aisha, la karɓa ala abiki ba'da al-yawm, kai ki ƙara cewa babanki yana bakin ciki, duk abin da Allah ya wa wannan naki ba shi da wani bakin ciki ko tashin hankali. To kai ma masoyin annabi ba ka da wata damuwa, damuwarka fashi guliya hubbil a Hashimi Muhammadin. Shehu Ibrahim ya ce ai damuwata ni tana cikin yaban manzo Allah, damuwata tana cikin aikin manzo Allah. To kai ma masoyin manzo Allah, shagaltu da ambatan manzo Allah, shagaltu da soyayyarka da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
رياض علوم تحت وابل عصمته.
Ai riyadu ulumin, kwaranye da dausayi na ilmai wanda Allah tabaraka ta'ala ya cika shi cikin manzon Allah, wanda Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tawabilin, wanda yake yana tsatsafowa mai yawa kenan ko da wanda yake digowa ma yake yi.
بناهيك من مزن.
Wala yika min zahari, abin da annabawa suka saukar wa al'ummatansu na alheri kamar ɗigon ruwa ne. Nahi ka min muzunin, yaya kuma in mamakon ruwa ya sauka, Shine abin da Annabi Muhammad ya sauka wannan al'umma tasa. Yasa ba za ka kwatanta alherin annabawa da alherin da manzan Allah ya zo wannan mu al'umman nan tasa ba. Alherin manzan Allah ya fi alherin da waɗancan annabawa suka ba waɗancan al'ummatan nasu.
لقد أشرقت أيامه الغور بهجة.
Gurru bahjatan, hasken goshi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, laqad asharqat ayyamuhu, ya haska kwanukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
لقد سان للإيمان نفسا ومهجة.
Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kiyaye dukkanin wanda suka yi imani da shi, sun ya kiyaye dukkanin waɗanda suka yi imani a gare shi sallallahu alaihi wasallama.
لقد سد من دون الفواحش فرجة.
Kuma ya toshe dukkanin wata kafa ta wanda kafiri mai alfasha zai iya kawowa a cikin wannan lamari nasa. Yasa manzo Allah sallama aka rawaita Annabi sallama kana da'imul bushri, mai yawan sakin fuska ne, mai yawan annashuwa ne da jin daɗi, salal halki, mai sauƙin ɗabi'a ne, layyinul janibi, mai sauƙin abokin zama ne. In ka zauna da shi ba za ka ƙosa da shi ba. Laisa bi fazzin wala galizin wala sahabin fil aswaqi wala fahashin wala attabin wala maddahi. Wannan duk sifofin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. In ka zauna da shi ba za ka ƙosa ba. Ko baya kyarar mutum, sannan baya ƙulla mutum a zuci, sannan ko baya kwarmato, sannan ba mai faɗin maganar da ba daidai ba ne. Haka ɗabi'un manzon Allah suke.
رسالته لم تبق للخلق حجة.
Saƙon manzon Allah bai bar wa wani mahaluki hujja da zai je wa Allah da shi ba. Annabi ya gama yanke maka hanzari. In dai ka je gun Allah baka yi imani da manzon Allah ba, to baka da hanzari. Babban hanzarinka shine manzon Allah. Wanda ya yi karo da saƙon Annabi ya karɓa, to ya gama yin arziki. Shi yasa zuwan manzon Allah, saƙon manzon Allah ya yanke wa halitta duk wani hanzari.
إذا الشهب لم تدرك.
Ai idan baka riski taurari ba, fala shakka fil fajri, to ai ba za ka yi kokwantan hudowa alfijir ba. In ba samu abin da annabawa suka faɗa a baya ya gama gargaɗi ba, to ai ba za ka yi kokwantan bayyanar manzon Allah ba. Ma'ana in mu'jizar annabawa bata gamsar da kai martaba ba da ake gani, to mu'jizar manzon Allah kuma wajibi sai ta gamsar da kai. Saboda me? Ai ita mu'jizar manzon Allah baqiyatun talidatun ila yawmil qiyamati, tana nan dawwamammiya, ba za ta gushe ba. Wanqadat ayu kullu nabiyyin bin qida'in wa ma li hadhan qida'u. Duk wata mu'jiza da Allah ya ba wani annabi tana karewa da karewar wannan annabi, amma banda mu'jizar manzon Allah. Damat ladaina fa faqat kullu mu'jizatin minan nabiyina ne iz ja'at wa lam tudami. Duk wata mu'jiza da aka ba wani annabi ta kare, amma banda wannan mu'jizar da Allah ya ba manzon Allah tana nan ila yawmil qiyamati. Kullum ka buɗe Qur'ani sai ga da kai yake magana. Yasa mu'jizar manzon Allah ba za ta kare ba.
سمانا.
Manzon Allah ya ɗaukaka sama, ya ɗaukaka nahida, yana mai zabara fawqal buraqi, sama da wato akan buraka, ai ila Sidratul Muntaha, har izuwa Sidratul Muntaha. Hiya al-gayatul quswa, ai al-buraqan nan wato hadisin Isra'i ko zuwan manzo Allah Isra'i yake so ya bayyana mana anan. Wato zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama buraka da aka manzo Allah buraka, wanda duk mun san wannan kissa a daren Isra'i muna karanta ta. Tafiyar manzo Allah da aka masa wannan buraka, dabba ce fara, ta fi jaki amma bata kai doki ba, kamar alfadari. Kuma tafiyarta duk inda ta daga kafa, ta daga kanta ta hango, in za ta aje kafarta to nan za ta aje. Saka duk nisan guri in ta daga kafarta ta hango, in ta daga nan za ta aje. So da da ita aka yi tafiya da manzo Allah, aka kai shi gurin annabawa Baitul Muqaddas. Annabawa suka ga manzon Allah suna barzahu, wai za ka zallahu misaqan nabiyina ma ta min kitab wa hikmatin, ko aka gaya musu, aka tashe su, aka nuna musu annabi. To yanzu ga zahiriya, Allah ya ce da annabawa ku tashi, an fasa mutuwar taku, ku dawo ku gaisa manzon Allah. Suka taso suka haɗu a Baitul Muqaddas, aka taru, annabi ya musu sallah, ya gaisa da su, sannan kuma ya hau buraƙa ya tafi sama, ya hau buraƙa ya tafi. Annabawan ko wai da manzo Allah da gawa yayi sallah ko da annabawa rayayyu? In har Allah ya raya su, Har sun fito sun magana da annabi, har sun fito sun yi yawo a duniya, kai har ma sun yi sallah, sun yi ibada tare da manzon Allah. Annabawa, yaya kuma Mahmudu Zati? In su an raba su saboda shi, to shi ko fa? Shi yasa na bahani ce huwa hayyun fi qabrihi bi hayatin, yana nan raye a cikin kabarinsa, kai sallama zai amsa maka, sallallahu alaihi wa sallama, yana nan a raye. Barzahu ce, mutuwa ce wanda Allah ya kaddara kowa sai ya yi ta, kullum kowa sai ya yi, ba wata rai da Allah ya lazumta mata dawwama. Ma kan basharin min qablikal khuld afa in mitta aw qutilan kalamtum ala aqabikum. A kowa sai ya mutu, kullu nafsin za'iqatul maut. Amma fa shi rayayye ne, rayayye ne a cikin kabarinsa. Ka taba ganin wanda Allah zai ɗauki ransa ya turo aka nemi shawararsa? Ka taba jin wanda mala'ika ya durƙusa ya tambaye shi? Ka taba jin wanda ana yi ana ba shi haƙuri? Sai shi, sai shi, sai na Rasulullahi. Allah ba mu albarka annabi. To ya tafi dai ya je gama da annabawa, kuma daga nan ya wuce ƙafa ƙausai ne, ya wuce ya je wato ainihin hadaratul malakuti, ya shiga kuma ya zance da Allah. A nan kuma ya gano Rabbul Izzati. Eh, ƙurewar daraja kenan, ƙurewar daraja. To ya gano Rabbul Izzati, suka yi zance da Allah, manzan Allah ya dawo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to hiyar gayatul quswa, ai wannan tafiyar ita ce ƙarshen ƙololuwar duk wata daraja zuwa ga saduwa da haskake hasken nan na halarar Ubangiji.
ومن قبل إذ كان قد خص.
Bi horatin, wanda kafin wannan qad khussa, dama an keɓanci manzan Allah bi horatin da tsarki, da tsarkake zuciyar manzan Allah, an wanke zuciyar saboda ana shirin zai je ya gana da mahaliccinsa. Rana
فرأى سر الغيوب.
A lokacin ya maka duba fara'a, sai manzan Allah ya ga sirran guyobe, sirrin ɓoyayyen sirri na Allah sallallahu alaihi wasallama, ɓoyayyen sirri na Allah sai aka nuna manzan Allah shi. Alimul gaibi fala yuzhiru me ala gaibihi ahada, sai ce me illa man irtada min rasulin. Shine manzan Allah, shine manzan Allah. Shi aka yadda a buɗe masa gaibiyar ta Allah ya gani. Ai Allah gaibu ne, allazina yu'minuna bil gaibi wa yuqimuna salata. Al gaibu din shine Allah. To yanzu an buɗe wa manzan Allah gaibiyar ya ganta. Shine raqad ra'a Muhammadun ilaha.
مؤيدة الإلهام.
Wanda yake abar karfafawa bi ilhamin, da ilhaman nan ta Ubangiji, nayyiratu sadari, wanda take mai hasken ƙirji, aka buɗe ƙirjin manzan Allah kuma ya ga Ubangiji.
أخير وما في الأولين شبيه.
Gashi ya zo a ƙarshe, amma fa duk halittar farko babu irinsa. Wallahi Allah bai yi irinsa ba. Malahu fi jamalihi nuzara'u. Irinsa a duk halittar farko da ƙarshe babu irin manzon Allah. Azimul hija, gashi mai girman hankali, mai yawan hankali, shine a aqallul aqilina, ay aqallul aqilina fi kulli asrin uqilat alli haqihi uqala'u. Dukkan halittar Allah in aka hada hankalinsu to ɗigo ne a hankalin manzon Allah, shine aqallul aqilina. Shi yasa azimul hija, mai yalwar hankali ne, dibbul fu'ad, sannan likitan zuciya, wa faqihuhu, masanin sirri da asirin zuciya. Haka manzo Allah yake, wato basirun bisirril gaibi, da ya kalle ka sai ga damuwar ka kawai, sai kuma ya baka maganinta. Wani sahabi ya zo jan sai ce ya Rasulullahi, ina da damuwa. Yace menene damuwarka? Sai ce an zarauce ni da abubuwa guda uku, ina so in daina su, amma ba zan iya ba ya Rasulullahi. Sai manzo sallama ya ce menene da menene? Sai ce ya farko yana yin alfasha da mata, yana shan giya, sannan yana ƙarya. Ya Rasulullahi ya ce masa shi ya ce shi ba zai daina ɗaya daga cikin wayannan abubuwan ba, ba zai iya ba. Sai manzo Allah sallama ya ce da shi to yanzu me kake buƙata? Sai ce ni abin da nake so dai a yi min lumana ya Rasulullahi. Sai manzo sallama sai ce to abin da zan ce ka daina ƙarya, ka bar ƙarya. Ƙarya ya ce yi ka daina yi, shikenan. Sai ce to ni maka alƙawari da ba zan ƙara ƙarya ba. Likitan zuciya kenan. Shikenan sai wannan mutum ya tafi. Sahabi yana tafiya sai lokacin alfashan yayi, sai ya ce kai To ai yanzu da zai tambaye ni na yi, ba zan iya masa ƙarya ba, dai alƙawari ba zan masa ƙarya ba. To kuma ai ba zan iya, in na ce masa na yi, haddi zai mun, in na ce ban ba, ne masa ƙarya. So bai kamata in yi masa ƙarya ba. Sai bar alfasha. Da lokacin ta'ammuli da giya ya zo zai ce a'a, yanzu fa in na sha wataƙila za a tambaye ni, in an tambaye ni me zan ce da shi? In na ce ban yi ba na yi ƙarya, in ne masa ƙarya na ha'ince shi, na haka ni ba zan sha giyar nan ba. Sai fasa shan giya. Saboda haka ƙaryar ta hana shan giyar, ta hana aikata waccan alfashar. Sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka likitan zuciya kenan, dibbul fuadi, kuma faqihuhu taluhu ladaihi, zuciyarka tana bijira, tana buɗiya, tana bayyana ga manzon Allah. Lissawabi wujuhi, irin yadda fuskarka take bayyana a gaban manzon Allah. Wallahi ba ka ɓoye masa komai, kana tsaye a gabansa yadda ka san ruwa a kwalba, haka manzon Allah yake kallon ka. Yadda ka san ruwa a kwalba, haka annabi ke kallon kowa.
رويته معصومة وبديهه.
Rawiyatuhu, kaga tunanin manzon Allah ma'asumatun abar kiyayewa ce, baya wani mummunan tunani a rayuwa, bai taɓa yi ba. Wa badihuhu, baraƙuwan manzon Allah shine a zo masa da abu ba zato ba tsammani, shine baraƙuwa, abinda za a zo masa da shi fuji'atan kenan. Fala wahama fi hissin, wallahi baya yin wato wahami, ɗimuwa a cikin abin da yake na ƙariharsa na tunani da yake, baya taɓa yin ɗimuwa.
ولا
Sahawa fi fikiri, abin da yake tunaninsa kuma baya rafkanuwa a cikinsa. Yasa hadisin da ake rawaitowa na rafkanuwan manzo Allah ba rafkanuwa ya dan ya manta ba, sai dan ya koya. Da manzon Allah bai ba da yanzu in kabali ko ba ta kama a sallah ba san ya za a yi ba. In aka ce ku annabi ya mantuwa, to risalar manzo Allah ce za ta lalace. Bai taɓa mantawa ba, bai taɓa mantawa ba.
به اجتث أصل الكيف.
Da shi ne Allah ya tumɓuke asalin jijjigen kafirci da zuwan manzon Allah ne. Ka shajaratin khabisatin ujtusat, an tumɓuke kafirci da sababin manzon Allah. Jijjigen saiwar kafircin annabi ya tumɓuke.
وكم قد أموا عنه وكم سمعهم.
Da yawa suka toshe kunnuwansu da sababin zuwan manzon Allah. Wa far'uhum, tuncan da ya faɗa shine wato reshe na kafirci, shine kamar bokanci, shine kamar tsafi, kamar sihirce sihirce. To da zuwan manzon Allah sai ya tumbuke su. Wa kam qad amu, su ko wayannan kafiran da manzon Allah ya musu haka sai suka makance gabarin manzon Allah, suka kasa ganin gaskiyar manzon Allah. Wa kam samma sam'uhum, da yawa kunnan su ya toshe, ido ya rufe, ga gaskiya kana gani amma ba za ka iya bi ba, ga gaskiyar ana faɗa amma ba za ka iya jinta ba.
إذ هان بالكف الكريمة
Shine busu yake faɗa ko ammu wasammu fa ilanul bashairi lam tusma wa barikatul anzari lam tushami. Eh, ga gargaɗi ne, ga annabi ya taho, ga annabi ya taho, amma suna rufe ido. Ga manzon Allah ya danno, ga annabi ya taho, amma sun toshe kunnen su kan masu ji ana gaya musu manzon Allah. Wal iyazu billahi. Wa idza hana bil kaffil karimati qam'uhum, ay wakacin da tafin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja mai girma ya kame waɗannan kafirai, idanun waɗannan kafirai a yaƙin Hunainu kenan, shine rama'a ayunal kuffari, sai ya haɗu yana jefa tsakon kwani a cikin idanunsu. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
فانفض جمعه.
Shikenan fanfadda jam'uhu, sai wannan kafirai suka tarwatse, suka tarwatse.
وقد فقد الإدراك من حيث لا يدري.
A wannan lokacin suka rasa inda za su sa kansu. So daga annabi nan ya watsa musu ƙasa, tiya gas ɗin farko kenan. Tiya gas ɗin farko da runduna ta tashi, abu ya taso, sai ga ana watsa tiya gas, ana tarwatsa jama'a. To tiya gas ɗin manzo Allah shi ya fara yi. Eh, shi ya fara yi. Yasa duk sanda ka zo abokan gaba ko mutane da suke makiya, to in ka zo karanta musu wannan ramai wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama, kenan ka wuce, Allah zai ije maka sharrin su.
أقام يقص الحق مدة لبث.
Manzo Allah sallama ya zauna, wato mun yi baiti 10 kenan ko lokacin zai ishe mu 10 muke so a tashi. Aqama, annabi sallama ya zauna ya qussul haqa, yana faɗin gaskiya muddata lumsihi, tsawon zaman da yayi a Maka.
Wa yajtahidu yana iya ƙoƙari wajen tumɓuke duk abin da ba daidai ba, bi hassihi, da wato ainihin wato ainihin da asalin kafirci, yana tumɓuke asalin kafirci.
في قلب المحال فهذه وشاني.
Fahazi, wannan shine aikin manzon Allah, tsayi da gaskiya da faɗin gaskiya da tumɓuke ƙarya da rusa ga ƙarya. Fahazi, wannan shine ɗabi'ar manzon Allah. Wa shani, maƙiya annabi, masu suka, masu aibatawa ga manzon Allah, shine inna shani aka huwal abtaru.
يموت ببطنه.
Wallahi za su mutu da bakin cikin annabi. Shine abin da muke faɗa, ai da bakin cikin san annabi za a mutu, za su mutu. Bakin cikin can da muke manzo Allah za su mutu. Shine wa shanihi ya mutu bi wasihi, mai aibata annabi da wannan bakin cikin zai mutu. Ru'usu mulukal ardi, bara an gaya maka, duk wani kasaitaccen kafiri na duniya sai da ya tankwara da zuwan manzon Allah.
الأرض.
Ka manta yadda aka dinga kifar da katangar Kisra, kambun Kisra ya faɗo, duk wani abu da zai nuna kaskanci gare su sai da Allah ya juya musu da shi saboda zuwan manzon Allah.
فلا نس من إس ولا عن خبر.
Ba wani nutsuwa ga wani malamin nasara daga zuwan manzon Allah, ba wani kwanciyar hankali da duk wani sarki a cikin Yahudawa tun daga zuwan annabi suka daina samun nutsuwa, kuma har duniya ta daɗe ba ta taɓa samun nutsuwa ba. Har gobe arne ko Bayahudi ko nasara maƙiya ga annabi ba za su taɓa samun nutsuwa a rayuwarsu ba, ko me za su.
هو المنتقى والكل منه مطالة.
Sallallahu alaihi wasallam. Ina gaya maka annabi shine zaɓaɓɓen Ubangiji, shine almuntaka zaɓaɓɓe, wal kullu minhum, duk wanda yake ba shi ba, wanda yake cikin rundunar can ta kafirai, wanda yake cikin tawagar makiya annabi, wanda yake cikin tawagar masu taba alfarman manzon Allah, husalatun, ya ce bawo ne wallahi. Annabi shine ƙwayar, amma duk wanda yake cikin wancan zarar wallahi bawo ne, ba a ta tashi.
هداهم فلجوا ضلالة.
Manzo Allah ne yake ƙoƙarin shayyar da su, suna ƙoƙarin nitsewa a cikin kogin bata, walla jaju da lalata, suna nacewa a wajen bata.
حراسا على الدنيا.
Me yasa suka nace, suka rufe ido, suka ƙi bin manzo Allah? Sai yake cewa hirasan alal duniya, dan kwaɗayi akan duniya, wanda ita kuma duniya mai hankali baya kwaɗayi akan ta, dan hiyar duniya ai aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min az-zalili. Wallahi duk wanda ya riki duniya wani abu, to shi za ta wahalar, shi za ta wahalar da shi din, da abin da yake da shi din a yanzu da inda yake ba su shekara 40, wallahi ya zama tarihi, ya zama labari, ya zama labari. Saboda duniya gida ce dara man la dara lahu, guri ne na wanda bai san cewa yana da makoma a gurin Allah ba. Wanda ya yarda da Allah ai baya shakka wani abu a duniya. Allah da yake juya duniyar manta yake ko baya gani ne? Yana sane da bayansa. Saboda haka hirasan alal duniya, kwaɗayin duniya ne ya janyo. Wa tilka jahalatu, wannan ko wauta ce, wauta ce. Ka dinga ganin rayuwar duniya ita ce kadai rayuwa. Wallahi sai an wuce kabarinka ba a san kai ba ne ba. In ma kai wani ne ana zuwa ana gaida kai, wallahi sai an zuwa an wuce ba a san ka ba. Sai an keta gurin ba a gane ka ba. Waye kai kuma? Yaushe aka taɓa yin ka? Sai dai labari in ka rubuta da ruwan zinare sai a gani. Kowa da ka gani shi ke rubuta littafin rayuwarsa. In ka so ka rubuta da ruwan zinare, in ka so ka rubuta rayuwarka da ruwan kwata, amma dai sai an karanta. Anil mar'i hadis fa hadisun ba'dahu. Dan adam da kake gani tatsuniya ce, za a ba da labarinka. Taɓa yin wani wani a guri kaza, a guri kaza. Yanzu ka je nan Jakara, nan inda muke zaune, ina yan awo ma'auna su waya cikin rumfunan nasu? Je ka gurin ka gani, duka yanzu a shekara 20 ba. Yanzu masu magani ne suka mai gurin. Yayin da suka taso ba san masu awo ne a gurin ba. A jakuna ake kawo musu buhunan hatsi ake ajiyewa. Yanzu ka je suna ina? Ina ciniki, ina kasuwa, ina jama'a, ina waye, ina waye. Allah ya shafe su kamar ba yi ba. Haka za ka zama almaru hadisun badahu, labari ne kawai kai. Saboda ka za ka zama to kawai tarihi. Riyasatu Girman kansu da shugabancin da suka yi akan kwaɗayin duniya.
قد أبطلتها رسالة.
Ai manzancin manzo Allah ne ya bata musu wannan abu, shi yasa suke kin manzo Allah. Zuwan annabi ya lalata komai nasu na shirin su da tanadin su.
تؤيد
Wanda risalan manzon Allah tana samun ƙarfafa ne da dalilai da hujjoji, tana samun ƙarfafa bilbidi da fararen takubba, wasu muri da masu. In ka ƙi karɓar shirya, sai manzo Allah ya aika maka da rundunar da ba ta tsoron mutuwa. Kai ko sha'awar rayuwa kake da jin daɗin ta, shi kuma sahabi farin cikin mutuwar yake. Wani sahabi manzo Allah ya ce na jiyo ƙanshin aljanna a bayan mutanen nan. Sahabin da dabino a hannunsa ya ce wallahi ba zai haɗiye ba sai dai aljanna. Ba a gane sahabin ba sai da zoben hannunsa. Kai kana kwaɗayin rayuwa, su suna kwaɗayin mutuwa. Sai manzo Allah ya aika maka da wannan rundunar.
لقد جهدوا تبا لهم كل مجهد.
Malam, makiya annabi sun yi iya ƙoƙari bisa taɓewa da halaka akan su ga sun cutar da manzon Allah. Shine tabbace da Abi Lahab yayi duk abin da zai yaga ya cutar da manzon Allah. Me suka yi ƙoƙari? Iya ƙoƙari ne da fa'ilurin lil huda, so suke su rufe hasken manzon Allah. Kai, hasken Mahmudu zati yana tare da ruhaniyarka, a ce za a wuce haskenka? Wallahi babu abin da zai wuce wannan hasken, hasken manzon Allah. Mahaifiyar manzo Allah ta ce sanda ta haife shi, haske ne da ya fito sai da ya tunkari mahudar rana. Wani hasken da ya fito sai da ya tunkare mafaɗar rana. Wani hasken da ya fito sai da ya tunkare a ranar sama'i. Yana cewa gabar da yamma, kudu da arewa, babu inda ba za a ambaci Muhammadu ba. Yuriduna li yutfi'u nuran lahi bi afwahihim, kai wa ya wallahu illa an yutimma nurahu. Mala, kana tunanin faɗarka za ta dishe hasken manzo Allah? Ina malam, sai dai ka ƙara wa annabi kwarjini, sai dai ka ƙara wa annabi martaba. Yasa sun yi iya ƙoƙari su bice hasken manzon Allah, amma ina, lil huda mutasa'idin. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne da yake cida a wajen gaskiya.
وقلنا وقد شمناه.
Ai mu ma da muke gani mun sheƙi hasken nan na manzon Allah ne, shi yasa barkata waqudin, irin walƙa wannan ta walƙiya ko haske abun kunnawa, haka muka tsammaci wannan haske na manzon Allah yadda ki zuciyar mu. Ba mu tsammata ba, wallahi muka ji muna son manzon Allah. Wallahi waye gari muka ji son annabi a zuciyar mu, da albarkacin iyayenmu suna nuna mana, suna koya mana. Haka muka wayi gari, haka muka ji kawai mun wayi gari mun ji muna son manzon Allah. To haka hasken ne ya walƙa a zukatanmu, shi yasa muka samu wannan ruhaniya da nuraniya ta manzon Allah.
رضينا بخير العالمين محمد.
Malam, mu mun yadda da manzon Allah, mun yadda fiyayyen halittar Allah shine manzon Allah. Rasula.
وعند الله نرغب في الأجر.
Gashi kuma manzon Allah, muna neman ladan Allah da sababin yaddar da muka yi wa babu kamar annabi. Mun yadda babu kamar manzon Allah, mun yadda babu wani maɗaukaki kamar sayyidina rasulullahi a gurin Allah, a da halittar Allah babu kamar manzon Allah. Mun yadda da haka, shi yasa muke kwaɗayin lada cikin wannan san da muke wa manzon Allah. Wallahi wannan abin da muke dan muna da yanki Allah zai dube mu ne, shi yasa muke karrasa rayuwar mu akan sha'anin manzon Allah.
ولملا وقد ساد الأنام مناقبا.
Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi ai yana faɗa ba a cikin wani hadisi ko yana cewa man qala kulla sabahin ko kulla yawmin raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin rasulan wajabat lahul jannatu. Manzo Allah ce wanda duk zai faɗa mun wannan da safe, ni kuma na lamunce masa aljanna. Saboda mu radina bi khairil alamin Muhammadin. Malam, mun yadda fiyayyen halittar Allah shine manzo Allah. Allah ba mu albarkar ya Rasulullahi.
ولملا وقد ساد الأنام.
Me yasa annabi ba zai zama haka ba bayan gashi shine yake jagorantar halittar Allah gaba ɗaya a wajen ɗaukaka? In dai daraja da martaba za a faɗa, to ta annabi ce a gaba. In dai ɗaukaka da muƙami za a kirawo, to na manzon Allah shine gaba.
وقد خرق السبع السماوات راكبا.
Ka taɓa ganin wanda ya keta sama ba da tsani ba? Shi ne fa ya hau sama ba da wata takala ba, ya hau ba da tsani ba, ya shiga halar Allah ba da ya akai ba.
Wa ma ya san inda halarar take, wa ya san yadda take? To shi ya shige ta. Ka taba jin wanda Allah ya yi wannan? Ka taba jin mutum a surar mutum da ya haɗu da wannan arzikin na Allah?
إلى حضرة الصاحبة.
Ina ya keta ya je? Ya je halara mafi ɗaukaka, mafi tsarki, halaran nan ta Ubangiji.
روينا له في المعجزات عجائب.
A nan ne muka ga abubuwan mamaki, a nan ne muka ga abubuwan mamaki na mu'jizozi da manzan Allah ya ba da labari a ciki, irin nau'o'in malakutun lahi da manzan Allah ya gani. Malakutun lahi ta dullu ala tamkini, wadda take shiryawa ala tamkini, a bisa tabbatuwar annabi cikin halarar Allah da ƙarfin ruhaniyar manzan Allah, fil qurbi, wajen kusaci da Allah, wan nasari, da taimakon Allah ga manzan Allah.
إذا قال فاسمع من فؤادك قوله.
Iza qala, duk sanda kaji an ce annabi ya ce, fasma'a qaulahu, ka saurari abin da manzon Allah ya faɗa, min fu'adika, daga ƙasan zuciyarka. Kar ka saurari maganar manzon Allah daga sama sama. In an ce annabi ya ce, to ba da mabuɗin zuciyarka ka ji wannan magana.
ويبوس من قد شك فيه ووجه.
Turɗin mutumin da yake kokwanto, turɗin asara ta tabbata ga wanda yake kokwanto da jin lamarin annabi kuma ya kasa aiki da wannan abin.
رسول إلى مولاه.
Rasulu, Manzon ai manzo ne, ƙadrar da haulahu, wanda Allah tabaraka ta'ala ya juyar da tafiyarsa, ila maulahu, zuwa ga wanda yake ubangijinsa.
حوله.
Allah tabaraka ta'ala ya juyar da duk wani ƙarfi nasa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
رأيناه شمسا.
Mu muna ganin manzo Allah fa tamkar rana ne, wannabi'una haulahu, annabawan da suka kewaye manzon Allah, budurin, su kuma taurari ne.
ونور الشمس أجلى من البدر.
Kai ka san dai hasken rana ai yafi na wata. Shi yasa manzo Allah gabe yake da wancan annabawan da suka kewaye shi. Duk wani annabin da za ka kawo da darajarsa da matsayinsa, darajar annabi ta fi tasa. Kamar wata ne da tauraro, kamar rana ce da wata, haka annabi yake da sauran annabawa.
أتانا بدين الحق أصبغ.
Annabi ya zo mana da haƙiƙanin addini na gaske, asbaga ni'imatan, sai ya cika ni'imarsa gare mu.
تقول على من قد أبى.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini. Asbaga ni'imatan, ya cika duk wata ni'ima a gare mu. Wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa baɗina, albarkacin manzon Allah. Ta'udu, tana komawa alaman qad aba sharra ni'imatin. Wannan ni'imar da manzon Allah ya zo mana da ita, mu rahama ce a wajenmu, amma fa azaba ce ga duk wanda bai yarda da manzon Allah ba. Wannan kin bin manzon Allah da ni'imar da annabi ya zo da ita, to za ta koma azaba akan wanda yake kin manzon Allah.
ولما خصصنا من هداه برحمة.
Walamma husisna, Allah tabaraka ta'ala ya keɓance mu bi rahmatin, da rahamar manzon Allah, min hudahu, da sababin shiriyar manzon Allah da ta zo mana, sai muka samu waccan rahamar ta manzon Allah.
روينا به معنى بوابل.
Mun rawaici, mun ƙoshi, shine rawaina, mun ƙoshi biwa ma'ana, da ma'anonin annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ƙoshi biwabil hikimatin, da mamakon ilimin manzan Allah, sai muka samu ƙoshi. Wa hissan, sai kuma a zahiri, binarin min anamilihil ashari, da mamakon ruwa da ya bulbulo ta yatsun manzan Allah. A baɗini mun ƙoshi da ilmoma da Allah ya bawa annabi, annabi ya sanar da mu, to sai muka ƙoshi ƙoshi na imani. A zahiri mun ƙoshi da ruwan da ya fito ta yatsun manzan Allah. Na ba'al ma'a min asabi idaha, ruwa ya bulbulo ta yatsun manzan Allah. Kai a ganinka wane ruwa ne ya kai wannan ruwa? Ai wa afdalul miyahi ma'un qadnaba min baini asabi'in nabiyil mujtaba. Duk ruwan da Allah ya a duniya bai kai ruwan da ya fito ta yatsun manzan Allah ba, wallahi bai kai shi ba. Wannan ruwan da ya bulbulo ta yatsun manzan Allah ya fi kowane ruwa a gurin Allah.
Yasa to mun koshi a badini ko mun koshi a zahiri. Sharufna bihi dina, mun samu ɗaukaka da manzo Allah ta fuskar addini da ɗaukaka wa mansiban da darajoji.
دينا وقدرا وفزنا به
Abdan, mun samu rabauta da manzan Allah abdan kariman, gashi bawa amma fa mai girma bawa, halin kasancewarsa abin kusantawa ga Allah.
مقرب
Kaka zaci ana ce masa bawa ka zaci wani karaya ce, a daraja ce. Shi a gurin manzan Allah ce masa Abdullahi, to darajar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallama.
ولما اعتقدنا مذهب الحق
Lokacin da muka kudirce a zukatanmu tafarkin nan na shirya ga manzan Allah,
رفعنا به الأعلام شرقا
sai muka samu ɗaukaka gabar da yamma, sai ake nasabta mu da manzan Allah, sai ake jingina mu da sayyidina Rasulullahi. Mun amfana, mun mora, mun ci arzikin manzan Allah. Shi yasa sai ake ambata mu da cewa ummati Muhammadin, ummatun muznibatun wa rabbun ghafur.
ودسنا ديار الشرك نبرأ نبري.
Sai gashi muna taka gidajen nan na kafirci, duk abin da kafirai suke yi sai gashi muna taka waɗannan gidaddajin nasu. Jisna kenan, muna taka gidajen nan na kafirai ko muna riskar gidajen nan na kafirai. Nuburi'u au nuburi, nuburi'u na farko shine wato muna yanke zurfin wannan ruwan na kafirai, au nuburi ko kuma wato ainihin muna wato ainihin a marastantar da su daga lafiya. Suna ganin mu suna jin bakin ciki, suna ganin mu suna shiga cikin damuwa.
وكم مدينة دسنا هناك وجبهة
Da yawa muka wato ainihin turmuje goshinmu da fusakunmu da wato ainihin a goshinmu hunaka a katarnin nan na manzan Allah.
بأخفاد
Ma'ana gashi mun zo muna turmuje hancinmu, muna turmuja wato ainihin fusakunmu, ishara ce da cewa kafirci ya ƙare. Da fafi ibilin da kofatan nan na raƙuma,
أو سنابك جبهة
ko da wato ainihin sanabiku jabahatin gefen wato ainihin a kofatai na raƙuma.
بجاه المؤلف
Duka wannan muna yi ne saboda alfarman maɗaukaki shi ne manzon Allah, fauka nasarin wanda yake ɗaukakarsa ta fifici tauraron nan na nasaru.
ركائبنا
Ammatu dabbobinmu ko raƙunanmu ammatu ta fuskanci manzan Allah min kulli wajahatin ta ko'ina. Ka je ka ga yadda ake zuwa ziyarar manzan Allah, gabas, yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa, ta ko'ina. Ran da ka gama zaman ka a Madina, ranar wani zai shiga Madina annabi. Haka Madina take, kullum cikin karɓar baƙi take. Shi yasa raka'ibuna, dabbobinmu ko ababen hawanmu, ammatu ta nufi manzan Allah, ko zuciyoyinmu ammatu ta nufi manzan Allah, min kulli wujahatin ta ko'ina, duk ta inda ka gan mu wallahi san saduwa da manzan Allah muke. Duk a inda ka gan mu burinmu haɗuwa ga sayyidina Rasulullahi. Haninan ya ce muna tafiya wajen manzan Allah muna masu shauki da bege
إلى البيت المطهر
zuwa ɗakin nan na Ubangiji, wal kabari da kuma kabarin manzan Allah. Wannan abubuwan guda biyun haramai ni kenan. Yace duk inda ka gan mu hankalin mu a nan yake, kuma nan ne zuciyar musulmi yake. Duk inda musulmi ya je a duniya bai je Madinar manzan Allah ba, ai ya yawon banza. Ka je Madina ka gama kallo, ka je Madina ka gama duk inda za ka je a duniya, to ai ka gama zuwa inda za a je. Ga ka ga kabarin manzan Allah, sannan ga ka ga shabbaki, ka fito kuma ka zo ka taho dawafi, ga ka ga Ka'aba. Haba malam, ai man ata hazal baita, inji manzon Allah, falam yarfus raja'aka yawmi waladatu ummuhu. Wannan ɗakin da kuke gani baki na Allah, wanda ya zo masa bai yi alfasha ba, bai yi kakaci da mata ba, bai yi magana mara daɗi ba, ya zo da halisan ɗin zuciya, inji manzon Allah, zai koma kamar yau uwarsa ta haife shi. Ka ji darajar Ka'aba. Ka je ka rungumi Ka'aba, kai kuka, ka nemi gafarar Ubangiji, ka riƙe fatar Ka'aba, ka nemi tuban Allah. Manzo Allah ya ce to za ka koma kamar yau babarka ta haife ka. Shi yasa sai ce haninan ilal baitul mutahhar. Wallahi mu buƙatar mu da begen mu yana tafiya ne zuwa wannan baitin na Allah.
Shine an ɗahira baitiyan liɗa'ifina, wannan ɗakin mai tsarki na Allah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mai mubarakan, wannan ɗaki mai albarka. Annabi ce in ka je masa ga abin da Allah zai maka. Sai ce alkabaru ɗin nan, sai manzo sallama yake cewa to maganar kabari, man hajja fazara kabari ba'da wafati faka annama zarani fi hayati. Shi kuma nan raudattawa annabi ya ce wanda ya aikin haji ya zo ya ziyarce ni, in ji manzo Allah, to zai zamanto tamkar mutum ya ziyarce ni ne ina raye a rayuwata. Yasa wanda ya je aikin haji to lallai ya samu ya je ya ziyarci kabarin manzon Allah, to kamar ya ziyarci annabi ne yana raye. Yasa wani hadisin manzon Allah ma ke cewa man zara kabari wajabat lahu shafa'ati, duk mutumin da ya zo ya ziyarci kabarina, ya ziyarce ni, ina masa albishir na lazimta masa ceto na. Allah mun gode maka. Allah kalamun ce mana ziyara annabi, kalamun ce mana tsayawa a shabbakin manzo Allah, mu fashe da kuka mu gaya wa annabi wannan magana. Ya rasulullahi, kai kace duk wanda ya zo gurin nan dan kai zaka bashi aljanna, to mun zo kai mana shaida aljanna ya rasulullahi, kai mana wannan ya rasulullahi. Ka shiga da tsarkin zuciya mala, ka shiga da kaskantar da kai, ka shiga da girmamawa cewa ka zo hadratul qudusi, gunda Allah yake martabawa ya yanko daga aljanna ya ajiye manzon Allah. Sai annabi ya ce wanda ya zo nan gurin danni ni ko na bashi aljanna. Shiga ka fashe wa annabi da kuka, shiga na zo ya rasulullahi, alƙawari kai duk wanda ya zo nan wajen ka dan kai zaka bashi aljanna. Aiki na ba zai bani ita ba ya rasulullahi, amma faɗin ka da alfarmarka zai sarauta min ya wajabta min aljanna a gurin Allah. Na zo ya rasulullahi. Allah kai mana haka, Allah kai mana haka, Allah kalamun ce mana ziyara annabi, kalamun ce mana. Yasa alƙali ya ce to mu mun fuskantar da zukatanmu, mun fuskantar da zuciyoyinmu, mun fuskantar da abubuwan hawanmu sun nufi wajen manzon Allah. Shauƙin mu kabarin annabi da ɗakin Allah.
لأرسخ أهل الأرض
La'arsahi ahlul ardi ilman bi rabbih, bisa tabbatuwa ga ma'abota ƙasa ilman bi rabbih, da sanin su ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
لمن ليس في الأعمال
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, liman laysa, ga wanda ya zamanto laysa shay'un ka hubbihi, ba wani abu a gun Allah mafi kima kamar soyayyar manzo Allah. Ba abin da zaka je Allah ya dinga martaba ka irin ya ga zuciyarka ta cika da annabi. Allah yana kishin mutumin da ya ce yana son manzo Allah, yana kishi. Kisa wanda ya zo ya ce yana son manzo Allah, annabi ya ce wane ka duba fa abin da kake faɗa. Yace ina ƙaunar ka ya Rasulullahi. Annabi ya ce kai ka san abin da kake faɗa? Ka ce ina son ka ya Rasulullahi. Yace to fa idda bil faqr jilbaba, fa tana dawo talauci gurin zama a gurin ka. Kaji kana son manzo Allah za a ƙyale ka? Wallahi sai ka ta inda baka zato. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-ju'i wal khawfi wa naqsin min al-amwali wal anfus was samarati afa hasibtum annama khalaqnakum min abasan ay hasuban nasu ay yutraku ay yaqulu wa hum la yuftanun. Ku yadda da annabi a kasa taba ku, a sai dai ba soyayya ake ba. In zuciya ta cika sai ta karɓi wannan jalala.
ويا ويحنا
Fa ya wai hana, kai can mu, in ji Alfazazi, kai can mu wanda aikin mu mun sani wallahi ba zai kusanta mu da kai ba, amma shauki da soyayya za ta kai mu gare ka ya Rasulullahi. Kai in ba soyayya ba ka isa ka je inda Allah ya ajiye manzo Allah? In ba ƙauna ba, aikinka da zunubinka banda san da annabi kake wa manzo Allah, ka isa ka je ka tsaya a gaban manzo Allah? Waye kai? Ka duba aikinka, ka duba kai waye har za ka je ka tsaya a gaban wannan zati na ɗaukaki. Wallahi soyayya ce take aiki a nan, amma ba aiki ba. Aiki ba zai kai ka ba, amma wannan gundarin soyayya da take a zuci ita ce take buɗe hanya, sai ka ji kana tafiya kuram.
والمرء يحصى بذنبه.
Walmaru Ai dan adam yi kusa bi zambihi, ai ana tauye shi ne da wannan zunubin naka. Wannan laifin da muke ai shi ke tauye mu, wannan laifukan da muke yi su suke tattauye da mu. Amma ina zaka iya tunkarar manzo Allah da wannan zunuban naka?
رجونا مواتاة الليالي بقربه.
Rajauna, muna fata, muna kwaɗayi, in ji Alfazazi. Ya ce wallahi mu dai muna fata, muna kwaɗayi mawata tallayali, dacewar wani dare bi ƙurbihi, a ce ga mu ga manzo Allah. Allah ka nuna mana wannan daren, a ce yau wannan daren gashi kana Madinar Annabi. Kai, wannan dare da daɗi yake, ba daren da ya kai wannan daren. Gashi kana gidan manzo Allah a wannan daren. Allah ka nuna mana wannan daren mu ma. Ce a wannan dare kana kusa da manzo Allah, kana bacci a Madinar Annabi, kana takawa a Madinar manzo Allah. Allah ka nuna mana wannan daren.
فظنت به ولقد
Fadan nabihi, amma fa daren ya ƙi zo. Daren da zai kusanta mu da annabin ya ƙi zo. Wal hadab, lamarin manzan Allah, a ce ka je gurin annabi, jalla anis sabari, lamari ne mai girma, amma fa zuciya ba za ta iya haƙuri ba. Alfazazi bai je ya ziyarci manzan Allah ba. Alfazazi bai je ba. Duk wannan abin da ya dare yake so ya samu, a ce gobe zai shiga Madinan manzan Allah, irin wannan daren da ke nema shi. Ya ce amma daren ya ƙi zuwa. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce wallahi daren ya yi min ruwa, ya ƙi haɗa ni da manzan Allah. Wala haɗa, lamarin ziyarar annabi, jalla an sabari, wallahi ba zai yi a haƙura da shi ba. In dai kana son annabi, wallahi zuciyarka sai ta ta'allaka da manzan Allah. Sai ka ji kawai Madina kake so. Ni dai Madina nake nufi, bana za mu je gun annabi.
Madina nake nufi.
Allahu alaihi wasallam. Haka yake, albarkacin manzan Allah. Madina muke nufi dan bana mu je mu ga annabi. Allah kai mana haka.
عسى بعد حال الأسر يسر يزودها.
To alƙali a wato Shehu Alfazazi ya tumanya, kamar an nuna masa cewa fa ba za a yi ba. Alfazazi, ka yi haƙuri, shauƙin nan naka sai dai a baɗi ne, a zahiri ba zai yi ba. La ilaha illallah. Ai wa min shiddati zuhuri khafa'u, tsananin san da suke wa manzan Allah ya sa sun samu tsabar hijabi tsakaninsu da annabi, kuma sai zama na zuwan ma ba zai yi ba, ya gagara. Gashi a tafi ake, amma ko ba za a iya zuwa ba. Allah ba mu albarkacinsu. Allah ka jarrabe mu da san annabi mu ma, ka jarrabe mu da san annabi. Subhanallah, subhanallah. Yace lamarin annabi lamari ne fa mai girma. Wal khadab jalla an sabari, ba za a yi haƙuri ba da manzo Allah. Ai haƙuri da annabi, ya ce ba za a yi ba, ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Dole mu faɗi manzo Allah, dole mu ji annabi a zukatanmu. Asaba da halil usri yusr, in Allah ya yarda kuncin nan da nake ciki na rashin ziyarar manzan Allah ya kusa yayi, in ji shi. Wannan hali da nake ciki na nisan da na yi da manzan Allah ya kusa yayewa a wajena.
فيقرب
Fa azza wujudaha yusrun yazuduha, ya kusa alherin Allah da sauƙin Ubangiji ya gusan min da wannan hijabin, na kusa haɗuwa da manzan Allah. Kaga zuciyar ta yi naka cewa sai ta haɗu da annabi. To sai dai ko ya mutu wallahi. Ai ko bai iya zuwa din ba, ai bai iya zuwa ba, sai dai a baɗini, sai dai a baɗini. Fa yuqrab, shi yasa zan yi kusa,
من دار الحبيب بعيد.
nisan da yake tsakanina da gidan manzon Allah zai dawo kusa. To ai ka san an mutu ai ana kusa da annabi. Yace nisan da ke tsakanina da gidan manzon Allah ya kusa yankewa wallahi. Alƙali ya kusa tafiya lahira, Alfazazi ya kusa tafiya.
ومهما طلبناها فعز وجودها.
Duk lokacin da na buƙaci in tafi gurin annabi sai in ƙara nisa a cikin tafiyar. In ina tunanin na kusa sai in ga an ƙara tala tafiyar tawa, na kasa samun in je in ga manzo Allah.
إلى أمدانه.
Yasa ya ce kawai na haƙura, na dawo wajen yaban manzan Allah. Nasta'iduha, ni yaban annabi shine farin ciki na. Zan ta maimaita yaban annabi ko ban je na ziyarci manzan Allah ba. Zan ta maimaita yaban da nake wa manzan Allah ko ban je ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Zuciyar ta tafi, ba za ma ka iya faɗar abin da yake ji ba. Ya yake ji yake faɗa wa annabi wannan magana? Tun da jikin ya iya je, ba zan iya zuwa ba. To na haƙura, na riƙe yaban ka ya Rasulullahi, ina tare da kai cikin yaban da nake maka.
فها نحن نستطيع.
Dan haka ni na haƙura ya Rasulullahi. Ya yadda ba zai je ba. Allah sarki Alfazazi, Allah sarki Alfazazi, ya yadda ba zai je ba. Ya ce ya Rasulullahi, na haƙura, zan warkar da zuciyata da yaban da nake maka, amma ba zan zo wajen ka ba ya Rasulullahi. Ba zai iya zuwa ba ko bai je ba. Shi na haƙura ya Rasulullahi, tafiyar ta yi nisa, zan iya zuwa inda kake ba, amma dai nastashfi biha a madad dahar, tsawon zamani zan riƙe ina son ka ya Rasulullahi, zan riƙe. Allah ƙara mana san manzo Allah. Yan uwa, kun ji yadda mutane suke son annabi, ka ji yadda yake son manzo Allah. Allah ya kare mu da san annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ganin girman manzo Allah. Allah ka isa mana san annabi, ka jarrabe mu da ganin girman annabi da alfarman manzo Allah. Ya saka wa Alfazazi, ya saka Alfazazi. Allah ya kara masa kusaci da manzo Allah, Allah ya kara masa kusanci da manzo Allah. Ce na haƙura ya Rasulullahi, zan warkar da zuciyata da yabo da nake maka, amma ziyarar ka dai ba zan samu ba, zan samu ba ya Rasulullahi. Allah mun gode, Allah ya kara mana san annabi. Ina ga mun zo ƙarshe, za mu tashi harafi na 10, ala fa'id zikiran nabi. Shi yasa ya ce ba zan samu, zai ce ala fa'id, ita maimaita zikiran nabi, ambatan manzo Allah. In baka je din ba, ita maimaita shi. Fa adnaitu bi zikri fa wa bihi mai. Ce na rantse muku da Allah ina tare da manzo Allah. Ban je ba, amma wallahi ina tare da manzo Allah. Fa adnaitu bi zikri, na kusaci annabi da sababin ambatan, fa hawa bihi mai, dan haka ni ina tare da shi. Fa fi madaihi fa adil wa qari, kawai ka daidaita ayyuban manzo Allah ya ishe ka. Allah ƙara mana san Allah, Allah saka Alfazazi da alkhairi. Allah ka cika mu da ganin girman annabi, Allah ka jarrabe mu da san annabi. Allah mun gode da ni'imar da kai mana. Allah mun gode, Allah mun gode. Allahumma salli ala
سيدنا محمد.